Muna jiran lokaci ne kawai na wannan gwamnatin kawar da ita da yardan Allah. Mutane sun gane cewa jam'iyyar APC ta riga ta gama yawo. Za a ji ne da kashe-kashen mutane da zuwa masallaci a yanka mutane suna sallah, ko za a ji da sabon dokan haraji ne, ko za a ji da karya manoma ne, ko za a ji da karya 'yan kwangila ne. A wannan gwamnatin kasafin kuɗi na 2025 kashi 6 aka iya aiwatarwa tun da ake a tarihin Najeriya ba taɓa gwamnati irin wannan. An karya tattalin arzikin ƙasa, sata na rashin hankali da ake a wannan gwamnati, abubuwan da zai kore su ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Mu kayan da muke so mu ma wannan gwamnati ba wai kayan wasa ba ne, yadda mutum da an fara zuba ƙuri'a amma zai kira a yi inda Jonathan da Buhari. A'udhu billah, bismillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ka faɗi, mun yi taro ko muna kan taro, kuma ba wani abu da ya tsaya. Abin da ya kamata a fahimta, shi Malam Nasiru El-Rufa'i wato mutum ne wanda yake duk abin da zai yi na harkan siyasa mutanen kamar wanda suke faɗa da shi sun ma manta waye shi. Domin shi duk abin da yake yi ba yana yin shi da ka ba ne, yakan yi abin da ilimi ne. Ko zaɓe ne malam zai tafi zaɓe, yakan yi abin da ake kira wato bibiya a ƙasa, alƙaluma na ilimi a bibiye, ana ganin yane ne zaɓen zai kasance. Ban manta ba lokacin da na shiga zaɓe, sanda ya kira mu duk kafin mu yi zaɓen nan majalisar jiha, a wurin ya gaya ma mutane ina da wurin kashi 95 ne na cin zaɓe a wurin al'umma, kuma haka ya tabbata, dan na samu ƙuri'a 54,000 ne, mai bi na ya samu 17,000 a ɗan takarar jam'iyyar PDP a lokacin na APC. To duk wannan abubuwan kama malam da wane ne, malam ya riga ya gama tsari. Abin da mu muke yi mabiya malam da sauransu kawai zartarwa. Ko a jiya din a magana harkan karɓan katin mu, muna wurin taron, malam ya aiko mana da gudunmuwa a jiya duk da yana tsare, saboda ya yi planning komi kafin, saboda mutane in ba su ji ba, akwai bidiyo wanda malam aka yi hira da shi ya ce zai tafi wannan gayya da EFCC ta mishi, amma ya san ba zai dawo da wuri ba, za a riƙe shi tsawon lokaci. To wanda ya san za a kama shi ya dawo ƙasar nan, ai ba zai dawo haka nan ba tare da ya gama so muna jiran lokaci ne kawai na wannan gwamnatin kawar da ita da yardan Allah. Lokaci kawai muke jira, tsare-tsare yana hannun duk mabiyan shi, kuma mu abin da ya rage aiwatarwa mu tabbatar da mun kawar da wannan gwamnati insha Allah.
Wai an ce ciki da gaskiya wuƙa ba ta huda shi, ganin cewa su hukumomin sun yi ƙorafin cewa ya yi shiru baya ba su bayanai. Wannan bai sa gwiwanku ya yi sanyi ba?
Ai ba wani gwiwan da zai sanyi. Bari ba ka binciken nan kafin a zo ga kama malam, ni tsohon dan majalisa ne na jihar Kaduna. Kuma wallahi tallahi a irin binciken da 'yan majalisun jihar Kaduna wanda suka yi wannan kwamitin suka yi, sun yi abin kunya, ni sun bani kunya. Saboda majalisa ya kamata a ce mutane ne waɗanda suka san abin da suke yi, masu ilimi, za su yi abin da ko'ina aka ɗaga aka sa shi a sikeli. Za a tabbatar da nauyin wannan abin cewa mutane masu kima, masu ilimi, masu ya kawo. Zan baka misalai. Lokacin da majalisar nan ta zo ta yi, ana tuhuman wai malam naira biliyan 430 da wani abu malam ya sace. Mutane ba su san, kamar ma ba su san kuɗi ba. Bari baka misalai a cikin inda zaka gane cewa an yi aiki da rashin hankali da rashin sani da sanin makaman aiki da rashin ilimi ma duk a cikin arewa. Yanzu misali, a cikin wannan binciken da aka yi, aka sa cewa Misha Travels, kowa ya san Misha Travels, matan nan da ta kafa Misha, shekaranta wurin 40 kusan da ɗaya ko biyu tana harkan sai da tiketin jirgi na travel agency da take yi. Aka sa cewa an sa mata biliyan 1 da ɗigo na manta yankan. Wai ashe Misha Travels ɗin nan da aka je aka sa an yi ne saboda in ka takaita kalmar Misha ɗin ana nufin Ministry of Internal Security and Home Affairs, inda shi Samuel Aruwan ya ciyarin da aka yi sai aka ƙara travel. To wani irin majalisa ne wannan? Ana nufin Misha ne, sai da aka sa matan nan aka tayar ma da matan nan hankali, ita wannan mata mai Misha Travel, kuma ta nemi a bata abin da ake kira certified true copy na wannan rahoto da ta guna, domin idan kana so ka gurfanar da kamar majalisar jiha abu, ai shi su kansu su malam Nasiru El-Rufai sun nemi a ba su certified true copy, amma wanda yake ɗauke da stamp, alaman stamp wanda zai iya zama shine wato official takarda daga hannun gwamnati ya fito ko daga hannun majalisa ya fito, wanda za a iya amfani da shi a gurfanar da su a gaban kotu a tuhume su, amma har yau sun ki ba kowa saboda ba su da gaskiya. Amma sun iya zuwa su amfani da ku 'yan jarida a ce an yi wani ɓarawo ne, wani ya yi sata, amma ku ba da rahoton kuna da gaskiya domin a ɗauki mataki akan kunki. Duk.
Duk an gama binciken, har yau an koma an ɓoye rahoton su. To haka ake yin bincike, abubuwa ga su nan yanzu misali.
Ban tare numfashinka ba, wasu na ganin cewa kaman lokacin da ya mulki a Kaduna ya yi gudanar da yanayin mulki na kama karya wanda kaman ƙaiƙayi ne ke komawa kan masheƙiya. Ina za ku kai wannan zargi?
To abin da nake so mutane su sani shine malam dai ba masumi ba ne. Ko mutum yana so ko bai so, malam yayi kurakurai, ko shi malam din bai isa ya ce bai kurakurai ba a matsayin shi na dan adam. Amma abin da ake nema a wurin dan adam shine ka ɗaga shi a sikeli, ka kalli alkhairan shi da aka san haka, wanne ya fi nauyi. Sannan idan ka tsaya ka kalli abubuwan da malam ya, zan baka wani abu wanda ni na tabbatar ba yaban shi nake ba, da wuya ka samu wanda kafin malam ya dawo ƙasar na ya san za a kama shi.
Ya ma
Kana ya ma faɗi. To kana ganin cewa mutumin da ya san za a kama shi mare gaskiya zai dawo a kama shi? Ya san yana da laifi, ni in san na yi laifi, wallahi na gudu ba zan dawo. Wannan ma ya isa mutane.
Wani kira za ka yi wa masoya da magoya baya musamman na jam'iyyar ADC wajen ganin ba su kasa a gwiwa ba domin karɓan katin zaɓe, kar wannan bincike da ake yi wa ɗaya daga cikin jagororin jam'iyyar na ƙasa, wanda rahotanni sun ce su kansu sauran irin su Rotimi Amaechi, malamu dai kowa ya san halin da yake ciki, kar su kasa a gwiwa su ci gaba da karɓan katin zaɓe tunda yanzu kuna yin katin zaɓe?
Ai insha Allah ma ba wani wanda zai kasa a gwiwa, saboda ita wannan jam'iyya tamu daga fara rajistar nan ma mutane sun gane cewa wannan jam'iyya mutane sun anshe ta kuma sun shiga, saboda jam'iyyar APC ta riga ta gama yawo. Za a ji ne da kashe-kashen mutane da zuwa masallaci a yanka mutane suna sallah, ko za a ji da sabon dokan haraji ne, ko za a ji da sa karyewan karya manoma ne, ko za a ji da karya 'yan kwangila ne. A wannan gwamnatin kasafin kuɗi na 2025 kashi 6, tun da ake a tarihin Najeriya ba taɓa gwamnati irin wannan. Kashi 6 aka iya aiwatarwa a kasafin kuɗi. To saboda haka ba sai ka gaya mutane ma su wannan kati ba, mutane already sun fito suna yi, kawai sai dai mu ƙara ƙarfafa musu gwiwar su yi ya wuce yadda ake tsammani. Sannan a tabbatar cewa ɗaki ɗaki, lungu lungu, akwati akwati, sako sako, uwar ɗaka uwar ɗaka, da an shiga fito da mutane domin su zo yadda mu kayan da muke so mu ma wannan gwamnati ba wai kayan wasa ba ne, yadda mutum da an fara zuba ƙuri'a amma zai kira a yi da Jonathan da Buhari.
Honorable, kana maganar jam'iyyar APC ta gama aiki, yanzu haka fa gwamnoni na ruguguwan shiga cikin ta ne.
Eh, haka ne. To ai shi yasa mu ko muke ƙara roƙon Allah, ko jiya da ne sujada na ce waɗanda suka rage gwamnonin da suke shiga cikin APC suka rage ba su shiga ba, in suna da niyyar shiga Allah ya sa su sauri su shiga. Dan mun fi so su haɗu wuri ɗaya ne sannan mu tattara su mu zuba su a kwandon shara, domin ba su ke zaɓe ba. Jama'an su ne suke yin zaɓe, wato jama'an jihohin su suke yin zaɓe. Jama'an jihohin nan ba sa tare da duk wanda yake tare. Alƙalima sun nuna haka, bincike ya nuna haka. So saboda haka wannan ba wani abu ba ne. Duk su gama tururuwa. Jonathan ma gwamnoni nawa suka tashi suka koma PDP, a ƙarshe bai faɗi ba, ya faɗi. Jonathan ko gwamnatin Jonathan ba ta lalacewan gwamnatin Tinubu ba. Domin gwamnatin Jonathan abu kwara ɗaya ne ka da gwamnatin Jonathan, shine harkan Boko Haram. Amma wannan gwamnatin abubuwan da zai kore su ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Number one, babu tsaro, tsaron ya wuce hankali. Number two, an karya 'yan kwangiloli. Number three, an karya manoma. Number four, an karya tattalin arzikin ƙasa. Number five, akwai sata na rashin hankali da ake a wannan gwamnati. Kuɗi ne an cire tallafin mai, maimakon a ga aiki ba a san inda kuɗin nan ke zuwa. So saboda haka waɗannan su ne abubuwan da ba mu san ya za a yi da su ba, ba mu san ina ake shiga kuɗin mu, ba san ba a ma kowa bayani, ba a san me ake yi ba. Yanzu mu maganar kuɗin ranar man nan da ake samun tallafin mai, ba wani wanda ake ma bayani sai abin da aka rama. And most importantly, ba wanda suka cuci ƙasar nan ba ni ba. In na ga laifin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kashi 20, to kashi kai kashi 10 ne ma nashi, kashi 90 na majalisun da muke da su ne a Najeriya, da majalisan wakilai da majalisan dokoki. Duk abin da ya kai musu za su rattafa hannu, ko me ya kai musu za su rattafa hannu. Kalilan ne a cikin su ake jin muryar su, irin su Sanata Ali Ndume, Allah ya saka mishi da alheri, sai kalilan a cikin su.